Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. To fa, har yanzu daraktan fim ɗin Labarina, Aminu Saira, har yanzu ya ƙi ya bar wata alama wadda za ta tabbatarwa da mutane cewa wanda ya auri Maryam a cikin series ɗin na Labarina. Amma kuma mu mun samu wani cikakken rahoto bayan ɓillar wani bidiyo wanda yake bayyana cewa tabbas a Labarina wanda ya auri Maryam face Al'amin. Kai dai ka gyara zama, ga cikakken rahoton nan muna tafe da shi. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, sai ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a halin yanzu a duk inda kake a faɗin duniya. To fa, a cikin series ɗin na Labarina, har yanzu daraktan fim ɗin na Labarina, Aminu Saira, ya ƙi ya bar wata alama wadda za ta tabbatarwa da mutane cewa wanda ya auri Maryam a cikin series ɗin na Labarina. Bayan cece-kuce ɗin da mutane suke ta yi, yadda mutane suka ƙagu yadda za su samu ci gaban wannan labari. Wanda a yanzu mutane suna so su kalli wannan Labarina ɗin domin su gane wa idanuwansu abin da ya sa aka kai Maryam wannan ƙawurtaccen gidan. A yanzu dai mutane sun ƙagu domin kallar wannan season. A yanzu kuma Aminu Saira ɗin bai sa ɗan kaɗan daga cikin wannan series ɗin ba. A yanzu dai kowa ya ƙagu kan yadda ya kalli wannan series. Amma kuma mu bayan fitar wasu bidiyoyi da suke yawo a kafafen social media wanda suke tabbatar mana da cewa Al'amin shine ya samu damar nasarar auren Maryam, kuma daman can mai kuɗi ne a cikin fim.